'Yan Faransa su suka yi discovery kin nan, su suka yi découvrir kin shi wannan uranium kin namu. To yanzu bayan an yi découvrir kin uranium kin nan, wannan uranium kin ya kasance wani kamar source de malheur ne ma ga Niger, saboda ababen da zan karanto muku zuwa gaba, ababen da zan kawo, abubuwan da zan nuna muku cewa ya kasance mu source de malheur. Shi uranium kin nan, au lieu da ya kasance mu source de bonheur, ya kasance mu wani abu na ci gaba, sai ya kasance wani abu wanda ma ya gurɓata mu al'umma, musamman waɗanda suke gurin inda ake ɗaukan shi wannan uranium kin wannan. To yanzu tun daga wancan lokacin Diori Hamani har ka zo a yau lokacin da muke cikin shi yanzu ko da General Abdulrahman Tiani ya ƙwace musu wannan permis na exploitation na wannan mine kin tamu ta Imouraren, an zub da jini da dama saboda uranium a Niger. An kashe waɗansu shugabannin ƙasa saboda uranium. An ma waɗansu juyin mulki saboda uranium. Uranium kin nan ya kashe 'ya'yan Niger da dama. To sai mu diba, uranium kin nan ya kasance alheri ne gare mu ko kuma ba alheri ba gare mu? To shi kuma ainihi shi wannan arziki ne uranium, wanda a duniya yanzu mutane ko ina suna neman uranium, saboda yanzu ana cikin energy crisis, ana cikin wata crise énergétique da duniya ta shiga, wanda a nan Amurka ma kamfaninnika da yawa yanzu waɗanda suke centrale nucléaire suna rihiya saboda babu uranium, saboda karamcin shi, kuma iya da alaka da wannan juyin mulki da aka yi na Nijar. Wanda duka waɗanda suke yada, gashi da suna jaridu na abin da ya shahi energy, sai sun kawo maganar Nijar a nan ƙasar America. A kowane lokaci ina karanta journal na energy ko na finance ko na abubuwa, duka ina karanta su. To wannan uranium na Nijar sai ya zo cikin wannan matsaloli. Shi yasa Faranshi ta dabaibaye Nijar saboda wannan uranium kin wannan. To wannan uranium kin, kamar yadda na ce muku, shugabanni da an musu juyin mulki saboda shi, waɗansu an hallaka su ma saboda wannan uranium kin. Duka maganar wannan uranium kin ce. Zan zo muku waɗanda aka ma kudeta saboda uranium. Diori Hamani an mishi kudeta, Seyni Kountché ya mishi kudeta saboda maganar uranium. Lokacin da Diori ya zo iko, suna tahiya salim alim da shi da Turawa na Faransa. Amma lokacin da ya taɓo magana cewa ya kamata fa wannan uranium kin ya dawo mallakin Nijar, saboda Diorin shi ma shugaba ne wanda ya jajirce, wanda yawanci shi ma duk yawancin waɗansu ci gaba da aka yi a Nijar tun zamanin Diori ne. Duk waɗansu manyan gine-gine da aka yi da waɗansu kamfaninnika a lokacin nan a Nijar, zamanin Diori aka yi su. Saura aka yi su zamanin Seyni Kountché, amma ba a ƙarƙashin demokradiyya ba aka yi su. To Diori da ya taɓo maganar uranium, shikenan nasaru suka sa aka mishi juyin mulki, Kountché mishi juyin mulki. To Kountché da ya zo, wannan magana ta uranium ba a ci ba gaba da ita sosai. Shi yasa su Turawan waɗannan ba su damu ba, ba su kai ba farmaki zuwa ga Seyni Kountché a game da abin ne ko a mishi juyin mulki ko a wani wannan. To sai aka zo uranium kin nan dai aka gangaro, aka gangaro, aka zo lokacin Ali Saibou, duka ba a yi ba zancen uranium. Tunda lokacin da aka ma Kountché juyin mulki, wannan ya rasu, Kountché ba a mishi juyin mulki ba, rasuwa yayi. Don da Kountché ya rasu, Ali Saibou shine ya ɗauki karagan mulki kafin demokrasiya ta zo. Da demokrasiya lokacin ta zo, kururuwar demokrasiya, aka tashi 'yan syndicat na 'yan lakwal da na ma'aikata suka tashi, sakamakon a lokacin nan ma an samu wata matsala, an kashe waɗansu ɗalibai na jami'a. A abin ne kin nan aka tashi aka yi ta wannan, aka yi ta bore da sauransu dai, aka ce kawai sai ya sabka, demokrasi za ka. To a lokacin nan ana boren duka Afirka, demokrasi, demokrasi. Shikenan a lokacin nan ya yi haƙuri, kuma iya cikin shugaba wanda nake jinjina ma, shugaba mai haƙuri. A cikin kaf shugabannin Nijar da aka yi, ba a yi shugaba mai haƙuri ba kamar Ali Saibou. Duka Allah gafarta musu, da Ali Saibou da Seyni Kountché da Diori Hamani, Allah ya ji kansu, Allah gafarta musu, Allah sa sun huta. Aikin da suka ma Nijar, Allah subhanahu wa ta'ala Ya biya su. Sun yi iya gwargwadon su. To kowane lokaci, kowane zamani kuma akwai irin ƙalubalen da yake gaban shi wanda yake fuskanta. Kunti ya sha ta taɓurza da waɗanda suke nema su takale ma Nijar hanci. Ya sha ta taɓurza da su Kadafi da sauransu, tunda a lokacin da ma Kadafi ya sha ta abubuwa, saboda a lokacin ma Kadafi ya fahimci Nijar akwai petrol. To ya yi ta ababe da dama wanda da shi da Kunce sun yi ta samun takun saƙa, daga baya aka samu aka sasanta. Kuma Kadafi shi ya fara ya nemi ingiza.